Wato kuna soyayya da yarinya, kar soyayya ya ɗibe ka, ka ringa gaya mata soyayyanka da ya wuce. Ka ringa gaya mata cewa ex boyfriend ɗinka, wallahi kai kake son ta, ta yi dumping ɗinka, ta nuna ba ta son ka. You understand? Kaga ka gaya mata gaskiya. But a tunanin mace za ta ce, "Ah, ya dai ta yi dumping ɗinka? It mean that mata ba sa son ka kenan." Za ta fara daga nan kuma za ta fara rena ka, za ta fara kallon ka cewa tun da mace 'yar uwarta ta yi dumping ɗinka, to ita me zai sa ta ringa soyayya da kai? You understand? Za ta ringa tunanin cewa mace ta yi dumping ɗinka, ita ta karɓe ka. A lokacin da ka gaya mata, lokacin da kuke soyayya kake gaya mata abubuwan da yake faruwa a soyayyanka, za ta ji tausayinka, za ta ce, "Ayya, ai kar ka damu, haka mata suke kaza da kaza." Za ta nuna maka cewa kamar ita za ta taimake ka, ita za ta yi maka abin da za ka ji daɗi, you understand? Daga nan kuma a mind ɗinka za ta fara ja baya da kai. Me yasa? Saboda me? Tana tunanin cewa kai an yi dumping ɗinka, kai mace ta ce ba ta son ka, kuma ta yaya za ta yi soyayya da kai? So abin da nake so in gaya muku, kar soyayya ya ringa ɗiban ka kana gaya wa mace, especially yarinyar da kake so za ka aura, ka ringa gaya mata abin da ya faru. Whether kai ne ka barta ko ita ta barka, wannan ka bari unknown. In ta tambaye ka me ya faru da tsohuwar budurwanka, sai ka ce mata, "Kai, ni duk abin da ya wuce bana tuna shi. Kullum abin da nake tunawa me zai kawo mana ci gaba a gaba. Amma abin da ya wuce bana son in tuna shi." Sai ka manta da magana. Kaga ba za ta ƙara tambayan ka ba. You understand? Amma soyayya ya ɗibe ka ka ringa faɗi, in kai wasa zai zo ya backfire kuma kai ne zai zo ya maka illa. Allah sa mu dace.